Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabi wa ali ɗaibin dahirin wa man walahu min as-sahabati wat tabi'in ila yawmiddin. To alhamdulillah, a karatunmu da ya gabata mun ji suwaye magabatan Sayyida Zainab, Imamu Ali da Sayyida Fadima. To za mu ji kuma yanzu haihuwar Sayyida Fadima, Sayyida Zainab alaihi salam. Malaman tarihi suka ce an haifi wannan bujimar baiwar Allah a shekara ta 6 bayan hijira, bi ma'ana dai lokacin Hudaybiya. Ma'aikin Allah ya tafi Hudaybiya, a lokacin aka haife ta a garin Madina. Ita ce 'yar Sayyida Fadima ta uku, bi ma'ana dai a 'ya'yan Sayyida Fadima bayan Imamu Hassan da Imamu Husaini alaihi salam. To sai wannan ya wadda ita ce babba kenan a tsakanin ita da Sayyida Umma Kulsum, 'ya'yan Sayyida. An haifi Sayyida Zainab, sai aka ba wa ma'aikin Allah labari, kamar yadda malam gashi ke gaya mana. Yayin da aka sai haife ta, sai aka ba wa ma'aikin Allah labarin cewa an haifa Sayyida Fadima, sanyin idaniyar ma'aikin Allah, ta haifi ya. Sai ma'aikin Allah izo gidan Sayyida Fadima, ita ya ‘yata, ki zo min da wannan ‘yata ki da kika haifa. Yayin da ma'aikin Allah aka zo masa da ita, ya ɗauke ta iraɓa ta a ƙirjinsa, ya sanya kumatunta an iraɓa shi da nasa, sai ya fashe da kuka, kuka maɗaukaki matsananci, har sai da hawaye ya kwaranyo a kumatun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai da Fadima ta ce, me yasa kuka kuka ya ma'aikin Allah? Allah ya tsari idaniyarka da kuka ya ma'aikin Allah. Sai ma'aikin Allah ya ce, ya ‘yata, hakika wannan ya, wannan abar haihuwa taki, za a jarrabe ta da bala'i, sannan masifu za su yi ta kwaranyowa a gare ta kala-kala. Ya tsoka ta, ya sanyi idaniyata, duk wanda i kuka ga wanda abin dan abin da ya samu wannan ya taki, to Allah zai ba shi lada kamar na wanda i kuka saboda baƙin cikin abin da ya samu ‘yan uwanta sai da Imamu Hassan da Imamu Husaini, wanda duk a ciki za mu ji a wajen alaƙarta da su da yadda ta rayu tare da su. Akwai littafi mai suna Adrazul Muzahhaf fi Ahwali Sayyidatina Zainab. To ya zo a cikin wannan littafi cewa lokacin da aka haifi Sayyida Zainab, an ɗan samu kwanaki da aka yi jinkiri na sanya mata suna, ba a faɗi sunan da za a sa mata ba. Imamu Ali bai ce ga sunan da za a sa Sayyida Zainab ba, sai Sayyida Fadima ta tambaye shi, me yasa aka jinkirta sa wannan suna? Sai Imamu Ali alayhi salam yace, ina sauraron ma'aikin Allah ya zaɓa mata suna ne. Sai Sayyida Fadima ta tafi gurin ma'aikin Allah ta ba shi labarin abin da Imamu Ali ta ce, ya Rasulullahi, ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Tana faɗar haka, tun da dama shi ma'aikin Allah wa mayan duk anil hawa ne, sai mala'ika Jibril ya sauko, ita ya ma'aikin Allah, hakika Allah maɗaukakin sarki ina karanta sallama a gare ka, ya ce ya masoyinsa, ya masoyi, ka sanya wa wannan ya suna Zainab. Sannan shi ma mala'ika Jibril sai ya fashe da kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tambaye shi, ya Jibrilu, me yasa ka kuka? Sai Jibril ya ce, hakika rayuwar wannan ya za ta kasance a bar ɗanyawa Da musibu tun daga farkon rayuwarta har izuwa ƙarshenta. To ya al'ummar annabi, yaya wadda ma'aikin Allah ya kuka, mala'ika Jibril ya kuka saboda abubuwan da suka shafi rayuwarta, mu ma ba ma yi kuka ba. Saboda haka wannan shine abin da ya faru a maganar sa mata suna. Bara mu ji to me malamai suka ci gaba da shi wannan suna Zainab, da kaga Allah ne ice a sa mata suna. Yanzu wadda Allah iza wa suna da kansa ya aiko Jibrilu aka rangada mata wannan suna na Zainab. Malamai suka ce shi wannan suna na Zainab, malamai sun rabu biyu. Wasu malamai na farko suka ce kalma ce murakkaba mai hauhawa daga Zainu wa Abu, kamar yadda malam ya faɗa wato a cikin Kamusul Muhit. Malam Fairu Za'abadi ya faɗa a littafinsa Kamusul Muhit. Ɓangare na biyu kuma suka ce haƙiƙa suna Zainab kalma ce shimfiɗaɗɗiya, kalma ce basiɗa, a'a ba kalma murakkaba ba, kalma ce haɗaɗɗiya, sunan wata wato bishiyar fure ce. To a dai kowane yanayi in muka ɗauka babu saɓani cewa suna Zainab suna ne mai kyau, sai dai alkunyarta ne wasu malaman suka ce wasu suna ce mata Umma Kulsum, wasu kuma suna ce mata Ummul Hasan, kamar yadda As-Sayyidi Ja'far Bahar al-Ulum ika a littafinsa Tuhfatul Alam fi sharhi Hudubatul Ma'alim. To ana samu a cikin littattafan tarajumu wato kai kawo mai yawa a cikin alkunyar Sayyida Zainab, amma dai mafi shura a cikin alkunyarta ana ce mata wato anna sayyidataini, cewa wayannan shugabanni guda biyu Zainab da Umma Kulsum ‘'ya'yan Imamu Ali ne, ba wai alkunyar Sayyida Zainab ba ne Umma Kulsum ne. Hakika ya zo cewa ita Sayyida Zainab al-Kubra a cikin faɗin shashin malaman tarihi da kuma shashin malaman masu wato marubuta ana ce mata aqila, wato mai nauyin hankali, aqilatu bani Hashim. Ya la'ajaba min hadha al-ism, ya lal'ajab, lalle wato wannan al'amari ne mai ban mamaki kuma mai girma. Banu Hashim dai an san su da nauyin hankali, to sai aka ce a cikin masu hankalin nan an samu wata mai wadda ake ce mata mai hankalin cikinsu. Lalle wato wannan yana nuna maka matsayi da baiwa da Allah ya bawa yi wa Sayyida Zainab. Sannan aka ce wato wannan sifa ce ga Sayyida Zainab, wato ba suna ba. To da sifar ai aikinta ne sa ake ce mata wannan ko. Saboda haka ice wa nahnu najidu fi kutubul lugha ma'ani adida li kalmati aqila, famina almar'atul karima. Daga cikin ma'anonin nan da muka samu a cikin littattafai ana cewa ita wato mace ce mai ɗabi'un girma, annafisa, tsarkakakkiya. Ce ma'anar alkarima ita mace sai a bar girmamawa. To wannan shine abin da ya shafi ɓangaren sunanta da alkunyarta. Mun ji cewa sunanta Zainab, Allah Maɗaukakin sarki shi ya umarni da ya aiko Aminul Wahayi wato Sayyidina Jibril ya zo ya gaya ma'aikin Allah ga sunan da za a sa mata. Sannan ana kiran Sayyida Zainab da Aqilatu Bani Hashim.
Malamai kuma suna ce mata Badalatu Karbala, ana ce mata Ummul Masa'ib, saboda abubuwan da suka faru wanda gashi nan mun gani har mala'ika Jibril ya kuka. Haka dai ana ce mata Kafilatul Aitam, duk wayannan alkunyarta ne ko kuma in ce laƙabanta ne. Ana ce mata uwar renon marayu, wanda za mu ji yadda ta raini marayun, yaya rayuwar ta ta kasance. To rayuwarta tare da ma'aikin Allah, sai da Zainab ta rayu da ma'aikin Allah shekaru 5 kenan, tunda a shekara ta 6 aka haife ta, zai zama tana cikin shekarar ta 5 ta rayuwa ma'aikin Allah ya koma ga rahamar Allah. Wato sai da Zainab wannan rayuwa tata da ma'aikin Allah, ice ma ta ƙulu fi ɗiflatin, me za ka sai a cikin wato mai ƙananan shekarun da ta kasance ruwa a ɗaharu min ma'is sama, ruhinta ya zama mafi tsarki daga ruwan sama, zuciyarta kuma ta kasance mafi kyau daga wato mudubi, ta fi mudubi kyau. Wato sai da Zainab ta rabauta da rabo mai girma na haddace abubuwa na fasaha da riskar abubuwa na ilimi, tunda ta tashi a ƙarƙashin kulawa da tarbiyyar uba wanda ike babu irinsa a iyayen talikai gabaki ɗaya, kuma ta taso a cikin gidan da igirmi ififici gidan da 'ya'yan Nana Hawwa'u suka taso a cikinta. Shi idan za mu tattauna akan rayuwar Sayyida Zainab ta ɓangaren hasken da ta samu na ilimi, to a nan alƙaluma za su bushe, wato kuma takardu su gaji da ɗaukan rubutu, saboda wato bincike a bisa dangane da rayuwar tarbiyyar Sayyida Zainab wato wata taska ce a bar binnewa wadda ba zai yiwu a san yanda take girma da faɗinta da yaya take ba. Sai ce sai dai abu tabbatacce wanda za mu yanke mu faɗa a dunƙule, sai mu ce Sayyida Zainab ta riski ilimai daga gurin ma'aikin Allah, wanda wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta, an rawaito cewa suratul Nuri aya ta 36, wadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, fi biyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkar fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Allah ya ce a cikin gidaddajin da Allah ya umarni a ɗaukaka ambatansu, a ambaci sunansa a cikinsa, a yi tasbihi gare shi da safiya da yammaci. Sai wani daga cikin sahabbai ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, wa'anne gidaje ne waɗannan Allah ya ce a ɗaukaka ambatansu, a tsarkake shi, a yi tasbihi a gare shi a cikinsu da safiya da yammaci? Sai ma'aikin Allah ya ce masa gidaddajin annabawa. Sai Sayyidina Abubakar ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan gidan yana daga ciki? Sai dai Abubakar ya nuni zuwa gidan Imam Ali da Fadima. Sai ma'aikin Allah ya ce, na'am, ai wannan gida yana daga mafiya girmansu. Wannan kissa ta zo a cikin tafsirin Al-Burhan fi tafsir Al-Qur'an na Sayyidi Hashim Al-Bahrani a ƙarƙashin wannan aya. Sannan yana wajaba gare mu kar mu manta cewa Imamu Ali alaihi salam shi bayan ma'aikin Allah shi ya ɗauki, shi ya ci gaba da tarbiyyarta. Saboda haka a cikin dai a ƙarƙashin dai kasancewar rayuwar Sayyida Zainab da ma'aikin Allah, ta rayu da shi shekara 5. To wata rana Sayyida Zainab Take cewa a tattaunawarta da Imamu Ali, take ce masa, kana so mu ya mahaifina? Sai Imamu Ali ya ce mata, ina son ku, ta yaya ba zan so ku ba bayan ku ne 'ya'yan marmarin zuciyata? Sai ta ce, kana son mu ne dan Allah da tausasawa gare mu? Imamu Ali ya ce, ƙwarai da gaske, ina son ku ne dan Allah da kuma tausasawa gare ku. Saboda haka haka dai rayuwar Sayyida Zainab ta kasance, ta riski wannan babban rashi da duniya ta yi na rashin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka rayuwar Sayyida Zainab ta kasance saboda wannan tambaya da ta yi wa Imamu Ali, malamai suka ce innal hubba yanqasimu ila akthara min qismi, so yana rabuwa zuwa rabe-rabe da yawa. Gashi nan, to shine sai da Zainab ta tambaya, yaya wannan al'amari? To sanda sai dai Ali yake musu ya ce yana son su, fa hunaka hubbul insani lillahi ta'ala allazi khalaqal bashar wa an'ama alaihi bi anwa'in ni'ama. To dan adam yana son Allah, yana yin soyayya ne ga Allah saboda shi ya halicce shi, ya ni'imanta shi da ni'imomi. Hunaka hubbul walid la adfali. Sannan kuma akwai soyayya ta 'ya'ya ga iyayensa, allazi yanba'isu min al'adifati wal hanan. Wa qad abarat sayyida Zainab an hadha an-naw bi shafaqa. Sai Sayyida Zainab ta fassara wannan so da tausasawa. Kana son mu dan Allah kuma kana son mu ne dan tausasawa gare mu. To tare da ƙarancin shekarun nan nata min rihlatit dufula da take kan ƙarancin wato shekaru na, wato ba irin su ba ne a ce tana dai da ƙananan shekaru, to take wannan tambaya saboda fasaha da basirarta. Allah ya ƙara mata yadda. Sai da Zainab wata rana ta yi mafarki da take tambayan ma'aikin Allah, take cewa, ya Rasulullahi, jiya na yi mafarki na ga wata iska ta taso, wadda iskan nan ta sa gabaki ɗayan duniya da abubuwan cikinta da sama da ƙasa duk suka yi baƙi. Iskan nan ta kaɗa ni san ta kaɗa ni, ta kaɗa ni wannan ɓangare zuwa wannan, daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare. Sai na ga wata babbar bishiya, ta ce sai na maƙale wannan bishiya. Sai iskan nan ta zo ta kayar da wannan bishiya. Ta ce sai na kama wani reshi mai ƙarfi a jikin wannan bishiya babba. Sai iskan nan ta zo ta karya wannan reshi. Na kuma kama wani kamarsa babba dai ta kuma karyawa. Ta ce sai da Zainab ta ce sai na kuma kama dai wani reshen wanda bai kawai annan ba, shi ma iskan nan ta zo ta karya shi, har sai da ta kama rasa guda huɗu. To da ma'aikin Allah ya tashi fassara mata wannan, wahina ma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min hadhihi ru'ya baka, tana gaya masa sai ma'aikin Allah ya kuma fashewa da kuka. Bayan wancan kuka da ya na ranar na haihuwarta da wanda Jibrilu ya, to kaga ashe ba sau ɗaya ma'aikin Allah ya kuka akan sha'anin rayuwar Sayyida Zainab ba alaihi salam. Sai ƙara fashewa da kuka ya ce, wannan bishiyar da kika gani, wannan babbar bishiya, ya ce to kakanki ne, ina nufin ma'aikin Allah. Sannan wa'annan rassa guda biyu da kika gani shine mahaifinki da mahaifiyarki. Kaga yana ba ta labarin ma'aiki shi zai yi wafati, sannan da wafatin mahaifinta da mahaifiyarta. Wa amma gusnan al-akarani fa akawaki al-hasan tasawwadu dunya li faqadihim Watal basina libasal masibati wal hidad fi raziyati. Ce duniya za ta yi baki da rashin su, sannan za tufafin musiba, za ki sanya tufafin musiba da tsanani bayan rasa su. Da haka wannan shine abin da ya faru a tsakaninta da ma'aikin Allah tun tana wannan shekaru. Sai rayuwarta da mahaifiyarta Sayyida Fatima. Muka kalli tazarar da take tsakanin wafatin ma'aikin Allah da Sayyida Fatima, wasu malaman su ce wata 6, wasu kuma malaman suka ce ma kwana 70. To a tsakanin wa'annan kwanuka, tasta anisul bintu bi ummiha akthara min isti'nasiha bi abiha. Ya tana samun nutsuwa da shaƙuwa da mahaifiyarta fiye da shaƙuwa da mahaifi. Saboda haka watansa juma'a akthara min gairiha, kuma sannan tana shaƙuwa da ita fiye da ita. Saboda haka soyayyar da take tsakanin uwa da ya aba ce da ba ta buƙatar dalili, saboda ita mace ita ce mafi kusanci da uwa mace, haka kamar da ya mace ita ce mafi kusanci da ya mace. To idan muka yi duba zuwa hakikanin wannan ruwaya ta ilimi kankin kansa, fa innal ummu ta'tabiru yanbu'an lil adifati wal hanan. Tana uwa ita kanta wata alama ce ko wata sifa ce take bayar da soyayya da shakuwa ga uwa, a ɗabi'ar uwar da 'yar, wadda dama irin ɗabi'ar da uwa take da ita irin ta ya take. Kowa ya san yadda sai da Fadima yake. Idan uwa shiryayya ce to haka za a samu 'yar. To yaya wadda ta zama sai da Fadima ce uwarta, mahaifiyarta, astaghfirullah, wadda ta kasance ita 'yar sai da Fadima ce. To sai da Zainab ta kasance mai cuɗanyuwa da irin ɗabi'un sai da Fadima da halayenta. Wa qad halat fi awsa'i makanin min qalbi ummu kanat akara umma hal alam hananan wa ra'afatan. To ta sauka a cikin wato ta kasance a ƙarƙashin kulawar da take mafi iyawar iyaye wajen tarbiyya, wajen tausasawa da kyautatawa da jin ƙai. Sai da Zainab wato ana kallanta, wato ita ce mafi aya, wato ta'arifu jawanibul kathira min ayati azamatin ummiha sayyidan nisa'il alamin, sayyidatu nisa'il alamin wa habibata rasulillahi wa qurrata aini wa samarata fuadi wa ruhi allati baina jambai. Sayyida Zainab wato ta sami abubuwa masu yawa na daga ayoyi masu girma daga mahaifiyarta, shugabar matan duniya da lahira, kuma mafi masoyiyar masoyin Allah, sanyin idaniyarsa, wato 'ya'yan marmarin zuciyarsa, kuma ruhinsa wanda yake rayuwa tsakanin ƙirjinsa da shi. Hakika sai da Zainab ta buɗe idanta a wato gida wanda yake ta ga ta riski mahaifiya wadda take mafi tsarkaka iyaye a ban ƙasa. Ta rayu wato tare da mahaifiyarta dare da daranta da ranarta. Ta ga irin ibada sai da Fadima da gudun duniyarta da kyautatawarta da fifita waninta a bisa kanta, da ciyarwa a cikin tafarkin Allah, da ciyarwa ga miskini da maraya da ɗan wato da wanda yake cikin tsanani. Ta ga rayuwar mahaifiyarta ta gidan aure da girmamawar da take tsakaninta sai da Fadima da Imamu Ali alayhi salam, da biyayyarta ga Imamu Ali da haƙurinta a bisa tsananin na rayuwa wasu ubatul ma'isha da wato ƙarancin abin hannu, ibtiga a riballahi ta'ala, don neman yardar Allah. Kamar yadda sai da Fadima ta rayu Ta ga abubuwa waɗanda suka faru da mahaifiyarta bayan wafatin mahaifinta, wato kakanta ma'aikin Allah, na daga kamar su duka, wanda ishara za ta zo a gaba. Wanka batsala ya sa sa'atul alima wahiya tushahidu umma hal alila darihatul firashi makasuratul dil'i, wadda ta riski mahaifiyarta akan wato makara. Allah ya karɓe ta, wadda makarar an ce Asma'u bintu Umaisi, Allah ya ƙara mata yadda, ita ce ta sa aka wa Sayyida Fadima wannan makara wadda ta zo ta gani a garin Habasha lokacin da Sayyida Fadima ta ce mata, ni wannan makarar da ake wa mutanen garin nan ba ta burge ni, in an shimfiɗe mutum ana ganin yanayin jikinsa. Sai da Umma wato Asma'u bintu Umaisi ta ce zan kwasa a yi miki irin wadda na gani a mutanen Habasha. Ta sa aka yi mata. Allah ya saka wa Umma sai da Asma'u bintu Umaisi da wannan abu tai. Wannan shine rayuwar sai da Zainabul Kubra da sai da kakanta ma'aikin Allah da kuma mahaifiyarta sai da Fadima alaiha salatu wassalam. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ali ɗaibin ɗahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ahalul Kisa'i TV, tashar al'ummar Annabi.